Ko ka san menene Allah zai baka idan ka aikata waɗannan a cikin kwanaki 10 a cikin watan Zulhijja? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya ba wani mabukaci sutura, rigan sawa a cikin kwanaki 10 ga watan Zulhijja, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma Allah zai baka kayayyaki na ado wanda za ka sa a cikin gidan aljanna. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya tausaya ma maraya, ya tausaya masa, ya yi jin kai a gare shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma Allah zai tausaya maka, Allah zai ji kanka. Ranan tashin alkiyama Allah zai aje ka a ƙarƙashin al'arshi tare da manyan annabawa da sahabbai da waliyai da siddiƙai da sauran salihan bayi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya je wajen da ake bayar da ilimi, ake bayar da karatu a cikin kwanaki 10 na watan Zulhijja, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce irin lada da daraja da martaba da Allah zai baka, Allah zai baka ladan kamar dukkanin annabawa ka je makarantan inda suke bayar da karatu, in ji manzan Allah. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka biya mana bukatunmu albarkacin Annabi Muhammadu. Alhazanmu da suka je aikin hajji, Allah ya ba su lafiyan aiki.